وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin, me sunan garin ma? Takannamat, a cikin jihar Tawa a jamhuriyar Nijar. Mun haɗu domin addini. Mun haɗu don ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ‘yan uwa suka gayyace mu saboda makaranta da masallaci da aka gina fi sabilillahi. Mu zo mu yi bikin buɗe shi, muna fatan Ubangiji ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa ladan a cikin mizani na kyawawan ayyukansu. Suna rayuwa a Cote d'Ivoire, masu kai kishin garinsu, suna son addinin Allah ya ɗaukaka a garinsu, suka yi wannan aikin, Allah ya saka musu da alkhairi. Malaman da suka gabata, Sheikh Jamil Zindar ya yi magana akan abin da ya shafi ikhlasi, shine yin addini don Allah. Sheikh Dr. Abdulrahman Niyami, ko in ce Yamai, ya yi magana akan abin da ya shafi ni'ima ta addinin musulunci gaba ɗaya. Dukkaninsu Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yi wa'azi mai muhimmanci kuma mai ratsa jiki, kuma sun ba mu ilimi. Waɗannan abubuwa guda biyu da suka yi magana a kansu su ne kawai hanyar tsira a duniya da lahira. Riko da addinin musulunci da kuma yin musulunci saboda Allah. Idan baka da addini, babu inda za ka je, kamar yadda Sheikh Abdurrahman ya mana bayani. Idan baka yi don Allah ba, nan ma ba za ka kai labari ba, kamar yadda Sheikh Jamilu ya mana bayani. To, ni ma zan ɗora daga inda suka tsaya ne. Shine akwai wani abu wanda idan baka mallake shi ba, ko baka yi kaffa kaffa da shi ba, zai barar maka da waɗannan ni'imomi guda biyu wanda ba za ka samu tsira ba sai da su. Wato shine ka kame harshenka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan abin da ya shafi musulunci.
Kamar yadda ya tabbata a hadisin Mu'adh bin Jabal, ya ce rasul amri islam wa amuduhu as-sala wa dhurwatu sanamihi al-jihad fi sabilillah. Kololuwan al'amarin addini shine musulunci, ginshiƙin sa sallah, abinda ke ɗaga shi ya nuna shi a duniya jihadi fi sabilillah. Manzala sa da ya bayani akan abin da ya shafi addinin gaba ɗayansa, sai ya ce wa Mu'adh bin Jabal, ala adulluka ala milaki zalika kullihi? Ba zan nuna maka abin da yake mallakan dukkan abin da na maka bayani nan a baya ba? Manzo Allah sa ya ce masa, kuffa alayka hadha, ya riƙe harshen sai ce ka riƙe wannan harshen. Idan baka tsare harshen ka ba, to zaka barar da addinin gaba ɗayansa, ba za ka samu tsira ba gobe kiyama. Mu'adh bin Jabal ya ce, ya Rasulullah, a inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi? Yanzu maganganun da suke fitowa a bakin mu ma Allah zai kama mu da su? Manzo sama ya ce, sakilatka ummuka ya Mu'adh, wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim? Akwai abin da yake kifar da mutane a cikin wutan jahannama akan fiskokinsu ko akan hancinsu fiye da abin da harshensu yake girba. Mana galibi in kaga mutane a wutar jahannama, to harshensu ne ya jawo musu. Sun barar da addininsu, sun barar da imaninsu, ko sun lalata ɗabi'unsu da sababin harshensu. Manzala sama ya ce galibi abin da harshensu ya girba shi yake kai su wutar jahannama. Saboda haka wannan shine topic na magana, maudu'i da za mu magana a kansa shine haɗarin harshe. Malamai suka ce lisanuka asaduka in tatruku ya'kulka. Harshenka shine zakinka, idan ka ƙyale shi zai cinye ka. Wato kowa san haɗarin zaki a daji, idan ka tinkare shi zai cinye ka. To haka nan harshenka shi ma zaki ne, abun tsoro ne, idan ka ƙyale shi baka masa linzami ba, to zai lalata maka addininka, ya lalata maka rayuwarka gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal mar'u bi asgharihi lisanuhu wa qalbuhu. Mutum yana zama mutum da wasu ƙananan abubuwa guda biyu a tare da shi, shine harshensa da zuciyarsa. Idan aka cire zuciyanka, aka cire harshenka, to kai ba komai ba ne. Lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu wa lam yabqa illa suratul lahmi wad dam. Rabin mutum harshensa, rabinsa kuma zuciyarsa. Idan an cire su, to ba abin da ya rage sai jini kawai da nama, ya zama gangan jiki kawai mara amfani. Dole ka gyara zuciyanka, dole ka gyara harshenka, su ne kai. Babu abin da zai tafi na addininka ko na rayuwarka idan baka da harshe mai kyau, idan baka da kalma mai kyau, idan munanan kalmomi ne suke fitowa daga bakinka. Idan mar'u lam yakhzun alaihi lisanu wa laysa ala shay'in siwahu bi khazan. Idan mutum harshensa bai tsare shi ba, to babu wani abu da zai iya tsare shi. In bai kiyaye harshensa ba, to babu wani abu nasa da zai yi kyau na rayuwarsa ko kuma na addininsa. Duk yadda mutum ya kai ya kawo a suransa ko a shigarsa ko a siffansa, to yakan samu daraja ne idan an saurari maganganunsa aka ga alkhairi ne yake fitowa daga bakinsa, ba sharri ba. Kafa bil mar'i aiban an tarahu lahu wajhun wa laysa lahu lisan. Ya ishi mutum aibi ka gan shi yana da fiska mai kyau amma kuma bai da harshe. Babu tsira sai da sababin wato ainihin harshe. Ku bar wannan abu kawai inda don mu ne. A Uqbatu bin Amir ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, man najatu?
Ya Rasulullah, menene tsira? Wasu abubuwa ne in na yi su dan samu tsira duniya da lahira? Manzo Allah sai ya ce masa: amsik alayka lisanak wal yasaka baituk wabki ala khadi'atik. Yace ka kame harshenka, shine hanyar tsira ta farko. Ba za ka sake shi duk abin da ka ga dama kana faɗa ba. Ka kame harshenka. Sannan gidanka ya ishe ka, gidanka ya ishe ka. Ko dai ma'anarsa na zahiri, ka lizinci gidanka, in dai ba ta kama ka fita ba, to kar ka fita, sai dai abun da zai amfane ka a waje za ka je kai. Amma in ba haka ba, ka lizinci gidanka ya fi. Ka shiga can, ka shiga can, har ka je ka shiga inda bai dace ba. Amma in ka zauna a gidanka za ka yi abun da zai amfane ka. In kuma za ka fita don wani amfani ne, shikenan za ka iya fita. Amma fita yawo can, ka zauna a yi hira da kai a can, a ci naman wancan, a ɓata lokaci a can, wannan duk kana ɓata wa kanka lokaci. Zamakhshari yana cewa: anistu bi wahdati wa lazimtu baiti wa dama li alhana wa lama sururu wa addabani zaman wa la ubali hujirtu wa la azuru wa la uzaru wa lastu bisa'ilin ma ishtu yawman asara al-jayshu am rakiba al-amir. Yace ni na zauna a gida ni kadai, ina ɗebe wa kaina kewa, sai na ji farin ciki da daɗi a zaman da ne a gida. Na zauna ba na biya wani wuri, wani ba zuwa wuri na, ba na tambaya yau sarki ya yi hawa ko bai yi ba, yau gwamna yana gari ko baya gari. Yana ba ni amfani da zai maka. Ka yi abin da zai amfane ka. Ka zauna a gidanka, ka tuna Ubangiji subhanahu wataala, ka yi zikirin Allah, ka yi karatun Alƙur'ani, ka bauta wa Allah subhanahu wataala. Ka kula da haƙƙin iyalanka. In ta kama ka fita saboda sana'anka ko wani abu na addini ka fita, ko ziyara ko abin da zai amfani wani na zumunci. Wannan zai ƙara maka farin ciki. Wani ya ce: raghifu khubzin wahidin ta'kuluhu fi zawiya wa ma'u kubin baridin tashrabuhu min safiya wa mushafun tadrusuhu mustanidan lisariya wa ghurfatun khaliyatun aynuka anha radiya khairun min al-qusuri al-aliya wa ba'da za tusla bi narin hamiya. Doni a ɗan gidanka kana karatu Alƙur'ani, kana cin ɗan gurasanka, ɗan abincinka wanda ya samu. Ya fi ka je ka yi ta shiga nan ka fita nan, ka je ka gina wa kanka wutar jahannama. Allah ta'ala ya sauke. Sannan manzo sama yake to abin nan ma'ana ta biyu shine iyalanka su wadatar da kai, shine ma'anar gidanka ya wadatar da kai. Kar ka fita ka yi zinace zinace da matan banza. Iya iyalinka ta biya maka bukatanka. Kar ka je ka yi lalata da matar wani ko ɗan wani ko ƴar uwar wani ko uwar wani. Wannan shine hanyar tsira. Ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai, halal inda Allah ya halatta maka. Sannan ya ce wabki ala khati'ati, kai kuka akan kurakurenka, akan laifuffukan da kake wa Allah ta'ala. Ka tsaya ka tina kayi laifi kaza, kayi laifi kaza, kayi nadama, ka tuba ka koma zuwa ga Allah ta'ala da niyan ba za ka sake ba. Wannan ita ce hanyar tsira. Amma idan kana laifi yau, gobe ma ka ƙara, jibi ma baka nadama, to wannan laifin shi ne zai halakar da kai, kuma ko da ƙanana ne za su taru su yi yawa su je su halakar da kai. Kamar yadda Abdullahi bin Abbas ke cewa: iyyakum wa muhaqqiratiz dhunubi fa innahunna yajtamina hatta yahlibna al-insan. Ka shedin ku da ƙananan laifuka da kuke rena wannan, suna haɗuwa har su je su halakar da ku. Idan ka tina ka saba wa Allah ta'ala, kai abin da Allah baya so, ka daga muryarka kai kuka. Alayka bi raf'i sautika bil buka'i ala ma kunta fihi min a'wijaj. Ka daga muryarka kai kuka saboda halin da kake ciki, sai Allah ya ji tausayi. Musuluncin ka ba zai miƙe ba, ba zai zama daidai ba, har sai ka nisanta cutarwan harshenka daga jama'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kukuta daga sharrin harshensa da sharrin hannunsa, ba ya cutar da su da harshensa. Kullul muslimi Ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Manzo sama ya ce kowane musulmi haramun ne ka zudda jininsa ko ka ci dukiyansa da barna ko ka ci mutuncinsa da harshenka ko ka walakanta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la yu'minu ahadukum hatta abinda man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Wannan shahararren hadisi ne. Ma'ana idan ka zo yin magana ka auna ka gani alkhairi ne wannan maganar na yi ta, akwai amfani a cikinta na yi, in kuma babu kai shiru. Shiru shi ya fi akan maganar da ba ta da amfani. Amma idan maganar tana da amfani ka yi ta. Duk abin da ba alkhairi ba ne kar ya fito a bakinka. Alkhairi ake buƙatar yana fitowa a bakinka. Sharrin shine aibubbuka ko haɗarin harshe ɗin. Alkhairin kuma shine abin da ake son harshe yayi. Daga cikin alkhairai da suke fitowa a bakin mutum akwai zikrullah, ambaton Allah subhanahu wataala. Ka dinga ambaton Allah da harshenka. Manzala sama ya ce la yazalu lisanuka raqaban min zikrillah. Yana ga wani sahabi da ya ce wani ƙofa wani babi zan riƙe, abubuwa na musulunci suna da yawa na nafila, ya ce kada harshen ka ya gushe yana ambaton Allah subhanahu wataala. Idan harshen ka ya shagala da ambaton Allah, ina yake da lokacin faɗan kalmomi na kafurci ko na fasikanci ko na cutar da al'umma? Bai da wannan lokacin. La ilaha illallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, la hawla wa la quwwata illa billah, ma sha Allah, barakallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, astaghfirullah. Harshenka in ya saba da wannan, to ina yake da lokacin faɗan wasu abubuwa na shirki? Wannan su ne kiman harshen ka. Manzala sama ya ce ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dhikrallahi wa ma walahu aw aliman aw muta'alliman. Duniya shirme ce, abin da ke ciki ma shirme ne, sai dai ambaton Allah ta'ala shi yake da kima, da kuma abin da ya jibinci ambaton Allah shine aikin addini gaba ɗaya, ko kuma malami ko mai neman ilimi, su ne masu kima. Idan baka ambaton Allah ta'ala, ina kiman ka yake? Me yake nuna kana son Allah subhanahu wataala shine harshen ka ya dinga ambaton Allah. Laraba sun ce man ahabba shay'an aksara min zikrihi, duk mai son abu zai yawaita ambatonsa. Idan alkhairi, idan kana son Ubangiji ta'ala, za a ji kana yawan ambatonsa. Wannan shine alkhairi da ake so ya fito daga bakin. Sannan abu na biyu, karatun alqur'ani. Karatun alqur'ani, littafin da Allah ta'ala ya saukar da shi don ya zama shiriya ga al'umma. Ka karanta shi dare da rana, ya zauna a bakinka, ka koyi karatunsa, ka karantar da shi. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin mutane wanda ya koyi karatun alqur'ani ya koyar da shi. In ka karanta shi, karanta shi kawai ibada ne, ko baka fahimtar ma'anansa. Akwai lada, kowane harafi za a baka lada 10. Man qara min kitabillahi harfan falahu hasanatu wal hasanatu bi ashri amsalha. La aqulu alif lam mim harfun, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Duk wanda ya karanta harafi ɗaya daga littafin Allah za a bashi lada kuma a ninka ladan sau 10. In ka ce alif lam mim harafi uku ne, lada 30. Sannan ka zama mai umarni da kyakkyawan aiki da hana munanan ayyuka. Manzo Allah sa sama ya ce wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar sadaqa. Ladan sadaka za a dinga baka. Wani ya kamata kai kaza, wani abin da kake bai kamata ba. Wannan shine alkhairi. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. So da haka idan akwai al'umma masu kira zuwa ga addinin Allah, masu umarni da kyakkyawan aiki suna hana munana, to waɗannan su ne masu samun tsira gobe kiyama. Dole ne kuma a samu waɗanda suke fitar da wannan alkhairi a bakin su kafin al'umma ta yi kyau. Wannan shine abin da ya haɗa mu a nan tun da hantsi, abin da ake yi kenan. Ba don waɗannan wa'azin da ake yi ba, Ba don tunatar da mutane da ake ba don alkhairai da yake fita daga bakin malamai suna gyara mutane aƙidansu da ibadansu da ɗabi'unsu ba, da lalacewan al'umman ba a san inda za ta kai ba. Duk wannan lalacewan da ake gani da ɓacin al'umma, wallahi ba don gudunmuwan da malamai suke bayarwa ba, abun da ya wuce haka. Ba wanda zai iya daƙile wa'innan abubuwan da ake na ɓarna sama da wa'azi. Tsoron Allah ya shigi mutum shi da kansa, ya ji tsoron Allah ya bari, ba tsoron wani ba. In tsoron wani ne, in wani baya nan zai iya yi, amma in tsoron Allah ne, ya san duk inda yake Ubangiji ta Allah yana ganin sa. Ittaqillaha haythu ma kunt. Duk inda kake ka ji tsoron Allah. Wannan shine alkhairin wannan al'umma. Mai da Ubangiji ta Allah yake cewa kuntum khayra ummati.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Ubangiji ta Allah ya ce mun kun kasance fiyayyen kowace al'umma, kun fi kowace al'umma alkhairi, saboda kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hana munanan ayyuka. Kaga wanda yake wa'azi, yake nasiha, yake gyara maka addinin ka, ya gyara maka halayenka, ya gaya maka wani abu mai kyau ne, wani abu marar kyau ne, to babu wanda ya fi shi magana mai kyau a duniya. Kamar yadda Ubangiji ta ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ba wanda maganarsa ta fi kyau kamar wanda yake da'awa zuwa ga addinin Allah. Kaga wannan aikin harshe ne mai kyau. Sannan daga cikin ayyukan harshe masu kyau, alkhairi, shine ya zama kalma mai daɗi wanda za ta faranta wa ɗan uwanka musulmi ita take fita a bakinka. Wa qulu lin-nasi husna, ku gaya mutane kyakkyawar magana. In ji manzo Allah, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Manzo sama ya ce wal kalmatu tayyibatu sadaqa. Kalma mai daɗi sadaka ne. Yana daga cikin makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Abin da ke nuna alherin mutum shine kalmomi masu kyau yake gaya wa ‘yan uwansa don su ji farin ciki. Kar banda munanan kalmomi. Waɗannan misalai ne na kame harshe ko kuma abubuwan da ya kamata su fita a harshenka wanda za su hana ka yin kishiyoyinsu, shine abubuwan da zai lalata maka harshenka. Daga cikin abubuwan da yake lalata harshen mutum kuma ya taɓa addininsa gaba ɗaya, akwai kalmomi na kafurci da suke fita a bakin mutane. Mutum ya faɗi kalma ta ridda, wai yana ganin wasa yake yi, ba da gaske yake yi ba, don a yi dariya ya dinga faɗan kalmomi na kafurci, na izgilanci wa addini ko Allah ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗan su ya fita daga addinin musulunci. An je yaƙin Tabuka, wani ya ce wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ban taɓa ganin matsorata masu kuɗi irin ku ba. Ina nufin manzo Allah sallallahu alaihi da sahabbansa. Wani ya ce kai munafiki ne, sai na je na gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutumin nan ya zo yana cewa shi fa da wasa yake yi, ba da gaske yake yi ba. Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani ya nuna ko da wasan ne ya riga ya fita daga musulunci. Ubangiji ta'ala ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Ubangiji ta'ala ya ce da ayoyin Allah ne da Ubangiji subhanahu wata'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuke izgilanci, kuke wasa, kad kafartum ba'da imani. Kun kafurce bayan da kuna da imani. Wannan mutum yana bin manzon Allah sallallahu alaihi yana roƙon sa, yana riƙe da
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Ubangiji ta'ala ya ce kada kawai abunda harshen ka ya siffanta maka na ƙarya ka zo ka ce wannan halal ne wannan haram, baka da ilimi akai, domin ka ƙirƙiri ƙarya ka danganta wa Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ce duk wanda zai ke ƙirƙiran ƙarya ya danganta masa ba zai samu rabo ba gobe kiyama. Magana ne ka faɗe ta ba tare da ilimi ba ka danganta wa addini ita. Kana cewa in ka ce wannan halal wannan haram ba tare da ilimi ba, kamar kana cewa Allah ta'ala ya halatta ya haramta ne, don shi ne mai halattawa da haramta. To idan kai wannan shishigi ne cikin al'amarin Allah, ballantana haka kawai ka kirkiro wani labari ka ce Allah ya ce, ko kuma ka ce Allah ta'ala Qur'ani ya ce kaza kuma bai faɗa ba. Idan mutum ya kaya ya kama hanyar wutar jahannama. Ubangiji ta'ala ya ce wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. Zaka ga waɗanda suke wa Allah ta'ala ƙarya ranar alkiyama fiskokinsu sun yi baki, daban suke idan an yi tashi alkiyama, harshensa ne ja masa. Za a gan su baƙaƙe guluk, fiskansu alaman ba alkhairi, daban suke. Kuma Allah ta'ala ya ce makomarsu wutar jahannama ne don masu girman kai ne. So da haka ka kiyaye wa Allah ƙarya. Ƙarya ta biyu, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi ƙarya, ta ce mai bi ma wancan amuni. Manzon sama bai faɗa ba ka ce ya faɗa. Manzon sama ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mini ƙarya da gangan ya tanadi wurin zamansa a wutar.